Dikko Radda, Mai Martaba Sarkin Kano, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, mataimakin gwamna na wannan jihar Kano mai albarka, sauran 'ya'yan Shehu Ibrahim, Shehu Muhammadu Sahalu Inyass, Shehu Abdulmalik Inyass, da Shehu Sirajuddin Inyass, da Sayyada Aisha Shehu Ibrahim Inyass tare da ƙannenta mata wanda duk suna nan tare da mu, sauran jikokin Shehu Ibrahim Inyass da suke nan, ga su nan da yawa, sauran manyan manyan shehunanmu da suka zo daga kowace sassa ta wannan ƙasa da ma ƙasashen waje, manya-manyan muƙaddamai, shugabannin ƙungiyoyi, limamai, zakirai, muridai, 'yan uwana, mataimakin shugaban ƙungiya Majma'u Ahbab, Aliyu Gali da sauran 'yan Majma'u. Muna sallama irin ta musulunci a wannan rana mai albarka. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko muna godiya ga Allah da ya ƙara tara mu yau, shekara ta 40 kenan muna wannan taro saboda nuna soyayya ga Maulana Shehu Ibrahim Inyass. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu da muka zo da shi. Wanda suka zo daga kusa da nesa, Allah ya maida mu gidajen mu lafiya. Muna addu'a ƙasar mu Najeriya, Allah ya zauna da ita lafiya.
Amin.
Jihar mu ta Katsina, Allah ya zauna da ita.
Amin.
Arewacin Najeriya gaba ɗaya, Allah ya zauna da mu lafiya.
Amin.
Wannan shine maƙasudin wannan taro na wannan shekara. Mun zo mu yi wa ƙasar mu addu'a ta zauna lafiya. Muna gode wa Khalifa Shehu Ibrahim da bai ji daɗi a jikin shi ba, ya turo ƙanin shi. Muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Ya sa na shekara mai zuwa tare da shi za mu yi. Muna gode wa mai girma gwamna na wannan jiha wanda ya karɓi baƙunci wannan gagarumin taro, wanda kuma Da aka gaya mai za a yi taron, Ya tashi kai tsaye, ya sa idon shi, ya ba da duk abin da zai bayar saboda a yi wannan taro.
Safana. Safana.
Allah ya saka masa da alkhairi. Muna masa addu'a, Allah ya ƙara mai ƙarfin riƙe ragamar wannan jiha, kuma ya maimaita masa albarkacin Shehu Ibrahim.
Amin. Amin.
Ba za mu tsawaita magana ba, ɗan uwana, ga duk an fara fita, kowa ya gaji, amma mu muna nan daram dan ba ma gajiya da Shehu Ibrahim.
Allah ta'ala.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Allah ya biya mana bukatunmu.
Amin.
Allah ya sa mu da Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani da manzon Allah aljanna Firdausi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah! Alhamdulillah, mun saurari jawabin shugaban majama'u kuma kwamishina na kula da harkokin addinai kuma jika ga maulanmu Sheikh Ibrahim Inyass.
Ka tsaya sosai, yallaɓai.
Yanzu za mu kira khalifa na maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, Alhaji Ibrahim, a wannan guri domin ya gabatar da jawabinsa. Akramakallahu, bismillah. Kuma shi ciyaman da Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kafin mu ɗan yi jawabi mu taƙaitacce, Muna kira a yi wa shehinmu Fidawu Fatiha marra ɗaya, za mu yi Fatiha 10, kullu 11. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka masa alheri. Wannan duk irin alherin su ne da wahalar da suka sha wajen wanzar da wannan faida Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah, muna godiya da girma gwamna, karamci da kai mana, Allah ya saka maka da alheri. Don muna ga isar da godiyarmu, har yanzu muna maraba da manyan bakinmu na wanda suka zo daga Senegal, musamman Sheikh Muhammadu Kurai, wanda ya wakilci Maulan mu Halifa, wanda mun je mu ɗauko shi amma jikinsa ya yi nauyi, amma ya ce Allah ya mana albarka. Allah ya ce muna tare da Allah, mu riƙe Allah. A cikin yayan shehu da suka zo, muna maraban da su, akwai Sheikh Duhani, a Sheikh Abdul Malik, a Sheikh Turat, a yayan shehu, Allah ya saka musu da alheri. Da sauran mata wanda suka zo, Allah ya saka musu da alheri. Akwai jikokin Shehu Ibrahim da suka zo da su, wanda Halifa shi ma haɗa mu da su, akwai Bayi Sheikh Ibrahim ɗan Shehu Abdullahi Niyas, akwai ɗan uwansa Sheikh Ahmad ɗan Abdullahi, Sheikh Abdullahi Niyas, akwai Sheikh Mustapha ɗan Halifa na biyu Sheikh Ahmad Dam, wanda ya wakilci dukkan jama'a su. Muna tare da Sheikh Mustapha ɗan Halifa Sheikh Muhammad Mahi, wanda ya haɗa mu da su. Akwai Sheikh Nasir, Sheikh Ibrahim Sheikh Nasir, da bakin da suka zo daga Mauritania, musamman na Sheikh Hadi, Sheikh Muhammad Al-Bidri, akwai Za'im wanda ya zo daga wajen Sheikh Daha, cikin manyan kalifofin Shehu Tijjani da suke nan Mauritania ɗin. Allah ya saka musu da alheri. Muna ba da dukkan manyan mutanen da suka zo nan, Allah ya saka musu da alheri. Manyan baki ya ji manya ne. Insha Allah, muna kuma maraba da mai martaba sarki, babban yayanmu, shugabanmu, Allah ya saka masa da alheri, da irin alheri da irin taimakon da yake shi ma wajen irin wannan taimako da yake na wannan tafiya zahiri da batini, Allah ya saka masa da alheri. Da duk wanda suke taimakawa cikin wannan da sauran ƙungiyoyin mu na Tijjaniya, su Sufiyanu, su Majmau, wanda suke ƙoƙarin irin wannan abu da Allah ya saka masa da alheri. Jama'a, wannan shi ne abin da Allah yake so. Bayan Allah, kun taso saboda Allah, kun zo saboda Allah, saboda girmama wannan halara ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, Allah ya saka muku da alheri. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Gwamnan jihar Katsina, Allah ya saka masa da alheri. Wannan cikin kwana kaɗan ya samu labari. A cikin sati 2 ya samu wannan labari, ya zo masa official. Amma haka da kansa ya shirya duk abin da ya, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ƙara mana irin su, Allah ya ƙara mana irin su. Da kuma addu'a da za mu yi wa Katsina musamman, muna taya gwamna murna. Wannan bayan Allah da Allah ya haɗa masa su a nan, insha Allah, Allah zai kawo zaman lafiya a nan Katsina kuma da sauran ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Shugabanninmu, Allah ya saka musu da alheri. Shugaban ƙasa, gwamna ya nemi shugaban ƙasa a yi wa shugaban ƙasa shi ma addu'a, Allah ya taimake shi cikin lamuransa. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya ba mu albarkacin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Fatiha da Salatul Fatihi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله. Allah maimaita mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Sayyidina Muhammadu Rasulullahi alaihi salam Allah. Yanzu kuma za a gabatar da addu'a ta musamman wanda Maulana Sayyid Aliyu ibn Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai jagoranta. Kuma mai jan baki ga maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sannan kuma muna roƙon duk idan ya karanta, kowa da kowa ya ansa. Shehu, a matsayin na kwamishina ta kula da harkokin addinai, mai girma gwamna ya yi duk abin da ya kan maganar tsaro, amma ya ce ƙarshen duk al'amarin nan hannun Allah yake, kuma manzon Allah ya ce Suratul Yasin tana duk abin da aka yi kira domin ta. Ruwan Zamzam yana maganin komai. Muna roƙon Sayyidi Ali ya karanta mana Suratul Yasin kuma kowa ya amsa. Akramakallahu, bismillah.
Da izinin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah za mu karanta Suratul Yasin da niyyar dukkan wasu bala'o'i da yake Najeriya Allah ya yaye. Muna tawassuli da wannan zama. Allah muna roƙonka, shugabanninmu Allah ka musu jagoranci. Allah ka ba su daman kawo alheri, ka ba su daman kora mana sharri. Allah ka mai da su ala na taimakon addininka. Allah ka mai da su ala na taimakon addininka. Allah ka mai da su ala na taimakon addininka. Duk a yi wannan niyya da niyyar dukkan masibu da wanda muka sani da wanda mu sani ba, duka Allah ya yaye mana. Ɗaukar gaba ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا
جعلنا في أعناقهم أغلالا وهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إن تنتهوا نرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة
رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلون.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة
واحدة فإذا هم جامدون.
يا حسرة على العباد
ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
ويقول
كلما
أحييناها وأخرجنا منها
فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
من فضله وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض
ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
وآية لهم الليل نسلخ منه
النهار فإذا هم قادمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر وكل في فلك
يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ
نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
وما تأتيهم من آية إلا هي
إلا كانوا عنها معرضين.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنفقوا لو شاء الله ما إن أنتم
إلا في ضلال مبين.
ويقولون
متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة
واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم
يرجعون. ونفخ في الصور
فإذا هم من الأجداث إلى ربهم
ينسلون. قالوا
يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا، هذا ما وعد الرحمن
وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تظلمون إلا ما كنتم إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
تعملون.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام
قولا من رب رحيم.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
سلام قولا من رب رحيم.
اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا
أفلم تكونوا تعقلون.
هذه جهنم التي كنتم توعدون.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. واليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم
وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على
Fada ne ku buga mashi. Ba ku san fada ne ba ne, ku buga mashi.
ومن نعمره ننكسه أفلا تعقلون.
Fada ne
وما
ما ينبغي
إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. ولهم مما يأكلون ولهم ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. لا يحزنك قولهم
ما يسرون
وما يعلنون. أولم ير الإنسان
أنا
خصيم مبين. ضرب الله مثلا ونسي خلقه.
قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة
وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
أوليس الذي خلق السماوات
والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
بلى وهو الخلاق العليم.
إنما
أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
صدق الله العظيم.
الله أكبر.
Hankali a samu Najeriya. Allah jihar Katsina, Allah ka tsaya musu.
Amin.
Allah dukkan bala'i Allah ka yaye.
Amin.
Kuma gwamna da ya tara mu a nan ya ɗauki baƙuncin mu saboda kimanta addu'a ya sa mu a nan, Allah ka biya masa bukatunsa.
Amin.
Allah ka ba shi jagorancin wannan gari yadda ya kamata da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya.
Amin.
Musamman ma Bauchi da sauran garuruwa gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya dukkan bala'i. Allah ya dukkan abin da muka yi muka jawo kanmu. Kana cewa ana cewa وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yaye mana ba dan hali ba ka bi manzon ka sallallahu alaihi wasallam da bayin ka na gargari irin wanda muke yana. Allah ba dan hali ba, Allah ka yaye mana. Allah ba mu da kowa sai kai. Duk makiyan mu Allah ka san su da ciki da na waje, Allah ka wani maganin. Allah ba mu bayarwa sai kai, ba mu sai kai. Allah kai muka dogara da kai. Allah ka gyara mu yadda kake so. Allah ka gyara mu kai in baka ba mu iko mu ga abin da kake so ba wanda zai iya ba mu. Ka ba mu iko mu yadda kake so ya Allah. Allah ka ba mu iko mu yadda kake so. Allah ka ba mu iko mu yadda kake so. Fatihar Sunan Fatiha uku uku. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والفاتح والناصر والهادي إلى صراطك وعلى آله وصحبه العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما الفاتح والناصر والهادي إلى صراطك وعلى آله وصحبه العظيم. سبحانك وسلام على المرسلين، والحمد لله. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna roƙon Allah ya amsa wannan addu'o'i da aka yi. Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar Katsina, ka ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, ka ba mu lafiya a Najeriya da duniyar musulunci baki ɗaya. Yanzu sai jawabi mai martaba Khalifa Tijjaniya Sheikh Muhammadu Sanusi na biyu.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya jikan Halifa. Ɗan Ciroma. Sarkin Kano. Allah ƙara lafiya. Kano ta kace. Kano ta kace. Ƙasar Kano ta kace. Ƙasar Kano ta kace. Ƙasar Kano ta kace. Allah ya ji kan Halifa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko. Allah ya riko da hannunka.
ونستغفره ونتوكل عليه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، mai girma gwamnan jihar Katsina, mai girma mataimakin gwamna da manyan ma'aikatan gwamnati, mai girma baƙonmu, shugabanmu Khalifa Sheikh Muhammad Mahi Niass, wanda ya samu wakilcin ɗan uwansa Sayyidi Muhammad Quraish Niass da sauran 'yan uwa maza da mata, masu girma shehunanmu, muƙaddamai, Khalifan Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi, muna farawa da tunawa da magabata da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe su da rahamarsa. A cikin su Maulanmu Lisanul Faida Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Sheikh Dahiru Abubakar Kolo, wanda shi ya fara wannan aiki ne kusan shekara 40 yana yi, Allah ya gafarta masa. Kuma wannan sunnar da ya assasa aka ci gaba da ita, Allah ya sa ladan yana zuwa kabarinsa. Lokaci ya ja, jawabinmu kullum ga 'yan uwa
Baya canzawa. Mu ci gaba da riƙe Allah, mu ci gaba da tsayawa akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kare martabarsa da riƙo da umarninsa da soyayya ga shehunanmu da waliyan Allah da bayan Allah da suka gabata. Mu ci gaba da istighfari, saboda istighfari yana ajiye azabar Allah. Allah yana cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wannan istighfari da muke yi mu ɗan ɗariƙar Tijjaniya kullum a cikin wazifa da cikin lazuminmu yana taimakawa wajen ijewa ƙasar nan wani bala'i. Dukkanin tashin hankalin da muke ciki, da ba a istighfari da tashin hankalin ya fi wannan yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan jiha ta Katsina wacce ta daɗe tana fuskantar matsaloli na ta'addanci, albarkacin bayan Allah da suka taru a nan, albarkacin niyyarsu ta zuwa saboda ƙaunar bayan Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin sauƙin da aka yi da addu'o'in da aka yi da karatun diwani da aka yi, Allah ya yaye wa wannan jihar abin da yake damunta. Allah ya yaye wa arewacin Najeriya gaba ɗaya abin da yake damun mu. Allah ya yaye wa Najeriya abin da yake damunta. Talakawanmu da ke cikin wahala, Allah ya kawo musu sauƙi. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya haɗa kawukanmu. Duk abin da zai kawo rabuwa ko fitina tsakaninmu, Allah ya mana maganinsa. Yadda bata suka yi aiki suka gina addini, Allah ba mu ikon ginawa a kan abin da suka yi, kuma Allah ba 'yan baya ikon ɗorawa. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice. A yi ƙoƙari a ci gaba da zama lafiya, a nemi ilimi, da ilimin Ƙur'ani, da ilimin addini, da ilimin zamani, da ilimin sana'a. Kowa ya samu abin da zai yi, ya riƙe kansa, ya riƙe iyalinsa, ya taimaka wa wani. Idan ba abinci a cikin ka, zikirin ma ba za ka iya ba. Allah ya bawa, Allah ya mana maganin yunwa, ya maganin talauci, ya maganin rashin aiki, ya maganin jahilci. Allah Ubangiji ya kawo mana dukkan alkhairinsa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya ƙara mai babban ɗaki lafiya. Allah ya ji kan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko. Allah ya ji kan sarkin Kano. Allah ya ji kan Ciroma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas da kanshi ne zai taso. Da farko mun ji jawabai na shugabanni, yanzu kuma kamar yadda Bahaushe ke cewa ƙarshen tika tika tik, amma ba ni na faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Yadda Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya tsaya ya yi jawabi a nan, da yadda mai martaba Sheikh Sanusi Khalifa ya yi bayani a nan, yanzu kuma Sheikh Ibrahim Inyas zai taso ya yi jawabi. Abin da ya sa na faɗa haka, annabi ya ce alwaladu sirru abi. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Yanzu ga Sheikh Dakta Aminu Sokoto zai mana fassara da yaren da muka hiji, yarenmu na yanzu. Shi kuma shehi zai mana jawabi da yarenmu na ranar gobe kiyama. Yarukan duka muna ci, amma yanzu wanda muka hiji shine wanda Sheikh Dakta Aminu zai jawabi. Maulana Sheikh Ibrahim ya
Sai ce bismillahir rahmanir rahim.
Kara man mana.
Tsira da amincin Allah ya tabbata ga shugaban halitta baki ɗaya, Maulana Muhammadu Rasulullah. Wannan tsira ya shammale alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Mai girma gwamnan jihar Katsina, mai martaba Saidi Sunusi Halifa, sarki a duniya, sarki a lahira. Manya-manyan 'yan majalisar ƙoli na tarayyar Najeriya. Mai girma shugaban Majma'u Ahbabu Sheikh ta Najeriya, Saidi Tijjani Sani Awwalu. Manya-manyan shehanai masu girma. Manya-manyan baƙin Allah da suke wannan wuri. Shehu ya ce tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare mu baki ɗaya. Shehu ya ce da umarnin babban halifan Shehu, Sheikh Muhammadu Mahi, ya taso zai yi wannan jawabi. Sannan shi ya laƙanta masa abin da zai zo ya gaya mana. Sannan kuma Fadilatu Sheikh Mahi shi ne ya ɗaura masu nauyin jagorancin halattowa wannan maulidi na Shehu a Katsina. Da farko dai halifa na gaishe ku baki ɗaya. Bayan kun karɓi gaisuwar Shehu, kuma yana da ‘yan nasihohi guda huɗu da ike so ya gaya mana mu haddace. Nasiha ta ɗaya, halifa yana kiran jama'an musulmi su.